Aikin jirgi daban, na mota daban. Jama'a, me nace? Aikin jirgi daban, na mota daban. Ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya ba. Aka ba mu aikin maza, mutuwa za mu yi. Ba abin da zai hana ko mutum muna tafiya ko aka mata suna zubewa da ɗaya suna mutuwa saboda damuwa da wahala ya mana yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mata, na rantsa da girman Allah, maza suna shan wahala. Alƙur'an suna shan wahala. In suka fita ba mu san me suke zuwa su yi ba. Sun tafi kasuwa ranar nan, muna fita ai kasuwa, ko kula ku ke kala ku gani. Wani in ya tafi tun safe baya samun ko ₦50, har dare yayi ba samun kwastoma yake ba. Wani haka zai ɗauki kaya ya je shi nan, ya je shi can rana. Wani haka na in na gansu a zo ne kamar in yi kuka, na rantsa da Allah. Wai haka duk abin da suka samu ba, suka sha wahala suka samu ba, wai gida za su kawo. Idan suka kawo kuma ba godiya ba, Allah ya saka da alkhairi ba, Allah ya buɗa maka ba, wani addu'a, sai yayi kaɗan sai rena, sai gidan wani kan ai mijinta kaza yake kawowa. Aikin wani da aikin mijinki iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Dan girman Allah mata, muke sassautawa. Kuma muke kallon example a waje. Idan muka fita muke kallo abin da yake faruwa. Wallahi ni dai aka ɗora mu mutuwa zan yi, ba ni kaɗai ba, ke ma na sani. Ba za mu taɓa iyawa ba. Kai, bayan da za a yi ne ma, idan ma mun ce ma za mu iya, idan muka yi, Alƙur'an ba za mu zo mu ba da kuɗin ba. Wallahi riƙe ba za mu yi. Kai, amma haka su fa su fita a sha wahalar duniyar nan, a ƙara kawo kuɗin wai a baki ko a siyo miki abu kawo miki. Allah mun gode maka da ka mai da mu yan gata. Allah na gode maka da kai ni mace. Mata, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Amma a haka nan wai ki rasa me zaki, wai sai wanda yake yi miki irin wannan ƙoƙarin zaki kuntatawa. Farin ciki yana ƙara mutum action. Farin ciki yana ƙara wa mutum like zafin nema. Misali, ko a gida normally, ko a kanki, idan kina farin ciki zaki ga Aisha ra'ayin wanki wanki, a gyara yara, a fesa turare, a gyara kai, abubuwa in kina farin ciki. In kina baƙin ciki kuma ki rinka dukan yara, ku fita ku tafi makarantar nan, ni na gaji, yake na ce kace haka mu yi ta surutu muna abubuwa da ya ɓaci babu aiki. Wallahi haka applies to maza. Idan kika sa mutum farin ciki, kika masa addu'a ya zo fita, Allah ya baka, Allah ya baka halal, Allah ubangiji ya kare ka, Allah ya maka kaza maka kaza, kika masa addu'a, in ya ji daɗi idan ya fita, wannan addu'an da kika kaɗai, idan ya tuna da ke ɗin, zai ƙara dagewa. Ko da ya gaji, ko da ya sha wahala, zai ƙara dagewa. Saboda me? Yana son ya saki a farin ciki, ya ƙara nema da kyau da kyau, ya ƙara nema ya dawo. Amma kin mutum ya zo shi fita, kun gama masifa da bala'in duniya na ya fita. Yanzu idan ya fita neman, ba samu waje zai ya zauna ba, kwakwalwarsa ta samu ta yi sanyi, kin hura masa wuta akai ba. Duk jikin sai sanyi, ya rasa me zai. Idan ya tashi ma a wajen aikin ya dawo, yana tunanin in dawo gida ne ko in wuce majalisa ko in wuce wani wajen je in zauna. Dan Allah mata, muke dubawa, muke dubawa. In ma ba mu sani ba, muke lissafi mana, muke lissafi. Ai ba zai ba, wallahi ba zai ba. Dan Allah muke sassautawa, muke sassautawa mazajen mu. Ba mu san irin halin da suke ciki ba. Kuma fahimta da magana wannan, idan kika ce bakin kin nan zai yi shiru ba zai ke buɗe ba, za ki sha wahala. Dole sai kin buɗe baki. Mijinki ne, dole sai kin masa addu'a, ki masa fatan alkhairi, ki gaya masa magana mai daɗi. Yau na je ni ban samu kuɗi ba, wallahi Allah ya baka. Idan ka samu, na san zaka yi mana. Allah ya hore maka. In aikin ne baya ka masa, Allah ya canza maka aikin da yafi wannan. Shi ma da kansa zai ji daɗi, zai ke fafutuka. Amma kullum masifa da bala'i. Ai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.